Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna ‘Ya Mace Kyautar Allah, kashi na 9, wanda Khaleesat Haiydar ta rubuta, sannan kuma Aminci WhatsApp Group da ke Saudiya suka ɗauki nauyin kawo muku. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, wato Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarinmu na yau. Domin tambayoyi akan littattafan da muke rubutawa ko kuma ba da shawara ko kuma wanda yake so a karanta mai littafi, za ku iya tuntuɓar mu ta kan lambar wayarmu. Muna godiya sosai da sosai. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ce muku Afifa na gama gyaran da kayan mamin da na gama gyara kayan da mami ta sa ta, ta tafi ɗakin su. Duk da kaɗai ce ta yi bacci, Sadiya kuma na danna wayarta, kan gadonta ta nufa da sauri ta ɗaga filo ta ɗauki wayarta, ta ga Dr. Sharif bai kuma kiranta ba. Juyawa Afifa ta yi ta ga Sadiya ba kallonta take ba, kamar munafuka ta shige bayi da wayar, dialing ɗin lambar ta yi, yana fara ringing ya katse. Kafin ya katse ya kira ta, "Baki yi bacci ba?" Kunya ne ya kama ta, don ko duba ƙarfe nawa ma bata yi ba. Da sauri ta ce, "Eh, na ga miss call ne." Dr. Sharif ya ce, "Na kira ɗazu kin ɗauka kuma kika yi shiru." Ta ce, "Yayanmu ne ya kira ni ai." Dr. Sharif ya ce, "Okay, ya su mama?" A hankali ta ce, "Suna nan lafiya." Ya ce, "Me kika yi har yanzu baki kwanta ba?" Ta ce, "Na haɗa kayana ne, gobe yaya Adnan zai tafi da ni Kaduna." Ya ce, "Da gaske?" Kai ta gyaɗa masa kamar yana ganin ta. Ya ce, "Ashe zan yi missing ɗin kukan student ɗita." Murmushi Afifa ta yi murya can ƙasa. Ta ce, "Ai zan dawo kafin a ƙare hutu." A hankali ya ce, "To shi kenan. Ki dawo lafiya my dear." Shiru ta yi jin abin da ya kira ta da shi. Ya ce, "Kina nan ko kin katse?" Ya tambaye ta jin shirin da ta yi. Da sauri ta ce, "Na gode." Ya ce, "Welcome. Ki yi bacci mai kyau." Murmushi ta yi ya katse wayar. Ta fito daga bayin a sanyaye. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Washegari misalin ƙarfe 10 Mami ta sa Aliyu ya kai ta kasuwa don yi masu Afifa siyayyan tsaraban da za su tafi da shi Kaduna. Afifa na zaune a dining tana breakfast don tashinta kenan tunda ta san tafiyar sai da yamma. Jidda ta sauko ta miƙa mata wayar ta ce, "Yanzu dai tsakaninki da Allah soyayya kuke da Dr. Sharif ɗin nan ko Afifa?" Afifa ta haɗe rai ta karɓi wayarta ta ce, "Kin ga Anty Jidda, ba na so. Kawai don ya kira ni shi mu gaisa shi kenan za ki ce soyayya muke, ni ba na so." Kamar za ta yi kuka ta ƙare maganar. Dariya Jidda take ta bar wajen da sauri kafin ta fara mata kuka. Afifa ta ɗaga kiran ta kara a kunne. Muryarta na rawa ta gaishe shi. Bayan ta yi masa sallama, "Me aka yi miki?" Tambayar da ya yi mata kenan jin muryarta. A hankali ta ce, "Su Anty Jidda ne ke neman tsokana ta." Ya yi murmushi ya ce, "To ki yi haƙuri." Shiru ta yi ba ta ce komai ba. Ya ce, "Kin fasa tafiyar ne yau?" Girgiza masa kai ta yi ta ce, "Abbanmu ne ya ce mu bari sai da yamma yayanmu zai kai mu." Ya ce, "Okay, to Allah ya kai mu." A hankali ta ce, "Amin sir." Shiru ta yi ya katse wayar, sannan ta ajiye ta ci gaba da shan tea da take yi. Da yamma misalin ƙarfe 3 Afifa ta gama shirinta da su Anty Jidda da Sadiya don tare za su tafi, amma su washegari za su dawo Kano. Aliyu da kansa ya karɓi jakar kayan Afifa ya kai bayan mota, ita kuma ta haura sama da gudu ta shige ɗakinsu. Dr. Sharif ta ga kira yana kira tana kallon bakin ƙofar ɗakin a tsorace. Yana fara ringing ya katse ya kira ta, kamar munafuka ta ce, "Sir, dama ina so in gaya maka ne yanzu za mu tafi." Murmushi ya ce, "To ko in zo in raka ku ne?" Zaro ido ta yi da sauri ta ce, "A'a." Ya ce, "To Allah ya tsare hanya Zainab." A hankali ta ce, "Amin, na gode." Addu'o'in da za ta karanta ya shiga tuna mata. Ji ta yaya Aliyu na kiranta, da sauri ta ce, "To na gode sir, bye." Da sauri ta katse wayar ta ɓoye cikin hijab ɗinta. Jin har ya shigo ɗakin, harara ya galla mata ya ce, "Ba ki ji ina kiran ki ne?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Yayanmu, ina cikin bayi ne." Ficewa ya yi daga ɗakin ta bi bayan shi. Mami ta ce ta yi Ta yi ma sallama sannan ta fita, don su Jidda har sun shiga mota. Gaba ta zauna as usual. Mami ta fito ta yi musu addu'ar Allah ya tsare hanya, sannan Aliyu ya ja motar suka bar gidan. Ƙarfe 6 da 'yan mintuna suka shigo Kaduna. Afifa ta juya ta kalli Yaya Aliyu jin wayar ta na vibrate a hijab. Ya lura da hakan ya ce, "Ya aka yi ne?" Murmushi ta ƙirƙira ta ce, "Ba komai." 7 saura suka isa unguwar Rimi, tsabar traffic ɗin da yake KD. Hon Aliyu ya mai gadi ya buɗe gate. Kusan a tare suka shiga makeken gidan da wata mota da ke bayansu. Yaya Aliyu ya yi fakin a hankali ya yi fakin. Afifa ce ta fara fitowa daidai lokacin da mutumin cikin motar ya fito bayan shi ma ya gama fakin. Zaro ido ta ta nufe shi da gudu ta rungume shi ta ce, "Yaya Ma'aruf." Rungume ta ya shi ma ya ce, "Wow Zainab, ku ne dama da magariban nan?" Su Jidda suka ƙaraso suka gaishe shi suna murmushi su ma. Aliyu kam ƙin fitowa daga motar ya sai kallon Afifa da har lokacin tana jikin Ma'aruf yake ta madubi, fuskar nan tashi a ɗaure. Ma'aruf ya ce, "Direba ne ya kawo ku?" Afifa ta ce, "A'a, yayanmu ne." Sai a sannan Aliyu ya fito yana ƙirƙirar murmushi ya nufi inda suke. Ya ba shi hannu suka gaisa. Cikin gidan suka nufa gaba ɗaya. Afifa na ta jero ma Yaya Ma'aruf tambayoyi. "To Yaya Ma'aruf, yanzu za ka iya shiga da ni wurin da kuke zama idan kuna tuƙa jirgin sama in gani?" Dariya ya lakaci hancinta ya ce, "Ke dai ba kya girma yarinyar nan ko?" Turo baki ta za ta yi magana ta ga wani mummunan kallo da Yaya Aliyu ke mata. Tuni ta haɗiye abin da za ta ce ta shiga wasa da ‘yan yatsunta har suka shiga falon gidan. Hajiya Khadija mahaifiyar Ma'aruf ce ta sauko falon da mamaki tana kallon su ta ce, "Dama ku ne da magariban nan Aliyu?" Murmushi Aliyu ya ce, "Wallahi kuwa Ammi, wallahi kuwa Ammi." Miƙewa Afifa ta yi da gudu ta rungume ta. Hajiya Khadija ta yi dariya ta ce, "Ke dai ba kya girma ko Zainab, an zo hutu kenan." Murmushi Afifa ta yi ta rufe idonta. Hajiya Khadija ta ƙaraso cikin falon ta zauna da fara'arta tana amsa gaisuwar Jidda. Tana kallon Aliyu ta ce, "Barista Ali kenan, ina su Mami?" Ya ce, "Suna nan lafiya Ammi." Ta ce, "Kai baka zuwa sai ka kawo Zainab hutu ko?" Dariya ya yana shafa kansa don ya ma rasa me zai ce mata ya kare kanshi. Miƙewa Ma'aruf ya yana kallon Afifa ya ce, "Mu je ki ban labarin BUK, ki kuma gaya min gaskiya, samarin ki nawa?" Dariya ta ta miƙe ta bi bayan shi. Aliyu ya bi ta da kallo lokacin da ya murmushin yaƙe. Yake wa Ammi murmushin yaƙe bai ce komai ba. Juyawa Aliyu yana kallon Jidda ya ce, Juyawa Aliyu yana kallon Zainab ya ce, yana kallon Jidda ya ce, "Tafi ki ce ma Zainab wa zai fito mata da jakarta a mota." Miƙewa Jidda ta yi, Ammi ta ce, "Haba ko ni ai sai in fita in shigo mata da su. Rabu da ita, rabu da ita ke." Murmushi Jidda ta yi ta koma ta zauna. Aliyu ya ɗauke kai bai ce komai ba. ‘Yan gidan gaba ɗaya suka sauko yi ma Aliyu sannu da zuwa. Kawai ƙirƙirar murmushi yake yana amsa musu. Daga ƙarshe ya miƙe ya ce zai yi alwala ya nufi sama. Ɗakin Ma'aruf ya shiga ya same shi zaune da Afifa yana nuna mata inda yake zama idan yana tuƙi a jirgi kamar yadda ta buƙaci ya nuna mata. Aliyu ne ya shigo ɗakin ba tare da ya kalle su ba ya nufi bathroom. Ko da ya fito harara Afifa kawai yake yi amma bata ma san yana yi ba. Sai cewa take, "Yayanmu, ko za ka ga yadda gaban jirgin ko za ka gaya min yadda gaban jirgin yake?" Jin bai ce komai ba ya sa ta juya tana kallon shi. Wani harara ya galla mata ba shiri ta yi tsit. Ma'aruf ya ce, "Ai ya fi ki sanin yadda gaban jirgi yake. Kin yi zaton kowa baƙauye ne kamar ke?" Murmushi ya ƙirƙira ba ta ce komai ba ta miƙe. Ya ce, "A'a, har kin gama kallon kenan?" Ta ce, "Sallah zan je na yi." Ya ce, "To je ki yi ki dawo don baki bani labarin samarinki ba." Murmushi kawai ta yi ta juya ta nufi ƙofa. Kusan a tare suka fita da Aliyu. Sai da ya ƙullo wa ƙofar Ma'aruf sannan ya fisgo ta ya cire hijab ɗin jikinta ya kama kunnenta ya murɗa fuskar nan tashi a ɗaure sannan ya yi mata wani wawan rankwashi. Murya can ƙasa ya ce, "Kar ki kama kanki ki gani, ki ga yadda zan miki a gidan nan." Hawaye ne ya cika idonta tana shafa inda ya ranƙwashe ta, ya yi ƙwafa ya sauka ƙasa. Tana hawaye ta shiga ɗakin 'yan matan gidan. Afifa na zaune a kan darduma. Su Ilham da Anisa suka shigo.
da su Anty Jidda. Rungume ta suka yi cike da jin daɗin zuwanta, don ba ƙaramin sabawa suka yi da 'yan uwan nata ba, duk da sun girme mata. Buɗe ƙofar ɗakin da aka yi ne Yaya Salim ƙanin Ma'aruf ya shigo ya ce, "Ye, ashe dai har yanzu ana wannan kukan ba a daina shi ba, yau kuma a gidanmu za a yi shi." Dariya Afifa ta yi ta ce, "Ni ba kuka nake yanzu ba ai." Ya yi dariyar shi ma ya ce, "Sai dai idan ba Zainab ɗin da muka sani ba ce, mai ihu da birgima tana kiran mami." Da sauri ya fice daga ɗakin yana dariya. Su Jidda da Ilham ma suka taya su. Haɗe rai Afifa ta yi, hakan ya sa duk suka soma ba ta haƙuri. Sai dai ba su fasa dariyar ba. Miƙewa ta yi daidai lokacin da wayar hannunta ya soma vibrate. Zaro ido ta yi ta fice daga ɗakin da sauri, ta shiga ɗakin Anty Jamila da sauri ta rufe ƙofar, ta ɗaga kiran kafin ya katse. Shiru ta har sai da ya kira sunanta. Sunkuyar da kai ta yi ta gaishe shi. Ya ce, "Kun isa lafiya?" Gyaɗa masa kai ta yi. Ta ce, "Eh, tun ɗazu." Ya ce, "Ya mutanen gida?" Ta ce, "Duk lafiyarsu ƙalau." Ya ce, "Idan kin huta zan kira ki ki bani labari." Murmushi ta yi ta ce, "To bye." Tana ƙoƙarin katse wayar ne aka buɗe ɗakin Anty Jamila. Anty Jamila ta shigo tana riƙe da hannun Yaya Aliyu. Wai sai fa ya ga abin da za ta nuna mishi. Ɓoye wayar ta yi da sauri amma tuni ya gani. Jamila ta ce, "Ashe kina nan Zainab sarkin kuka." Ya ce, "Zainab." Yaƙe Zainab ta yi ta rungume ta don ba su haɗu ba. Jamila ta ce, "Ya karatun?" Zainab ta ce, "Lafiya lau anty." Aliyu ya ce, "Nuna min abin da za ki nuna min Jamila, zan tafi masallaci saboda huɗu ya kusa." Jamila ta ce, "Project ne wallahi da na yi zan nuna maka. Bari idan ka dawo daga masallacin." Ya yi murmushi ya ce, "Shi ne za ki addabe ni haka?" Ta yi dariya ta ce, "Eh mana, manyan lauyoyi mu kuma yara." Dariya ya fice daga ɗakin Jamila. A ɗakin Jamila Zainab ta yi sallah tana zaune a kan dadduma. Bayan ta idar, Yaya Aliyu ya shigo ɗakin. Kallonsa take har ya ƙaraso inda take ya zauna gefen gado. Yana kallonta ya ce, "Ina wayarki?" Ba ƙaramin tsoro ne ya bayyana a fuskarta ba, kamar za ta yi kuka ta ce, "Yayanmu." Ɗaure fuska ya yi ya ce, "Ki bani na ce." Ɗaukan wayar ya ta ce ɗaukan wayar ta yi ta ce, "Tsaya tsaya to yayanmu." Yana kallonta tana danne-dannenta. Bai dai ce mata komai ba. Tsaf sai da ta goge text ɗin da Dr. Sharif da ma lambarsa gaba ɗaya a wayar, sannan kamar munafuka ta miƙa masa. Karɓar wayar yayi ya kashe ya buɗe ya cire batirin sannan ya ciro sim ɗinta. Tana ji tana gani ya ɓalla sim ɗin ya wurgar da shi a gabanta. Zaro ido ta tana kallon shi. Ya miƙe ya jefa wayar a kan gado sannan ya fice daga ɗakin. Kuka ta fashe sosai kamar an aiko ta. Ta dinga rusa kuka tana kallon sim ɗin. Kamar wacce ta tuna wani abu ta miƙe da sauri tana tuntuɓe ta fice daga ɗakin. Ɗakin Ma'aruf ta nufa da gudu, tunawa ta yi ta kira Dr. Sharif ɗazu a wayarsa bai shiga ba. Kan gado ta samu wayar ta ɗauka da sauri ta buɗe ta ga lambar. Kalle-kallen inda za ta ga abin rubutu take. Daga ƙarshe ta nufi gaban madubinsa ta buɗe ta ga fen da jota, da sauri ta ɗauka ta kwafi lambar Dr. Sharif sannan ta yi murmushi ta ajiye wayar ta fice daga ɗakin. Afifa na kwance a ɗaki tun fitowarta daga ɗakin Ma'aruf, ita a dole tana fushi da Yaya Aliyu, sai kumbure-kumbure take. Tura ƙofar ɗakin aka yi, Anty Jamila ta shigo ta ce, "Zainab, sauko ki ci abinci, ana jiran ki." Ba ta yi musu ba ta sauko daga kan gadon ta bi bayanta suka sauka. Yaya Aliyu ya na zaune a falo da Ammi da Yaya Salim. Afifa ta haɗe rai ta nufi dining ta ɗebi abincinta don su Jidda sun ɗiba. Ilham ta ce, "Wannan ɗan abincin zai ishe ki Zainab?" Ba tare da Afifa ta kalle ta ba ta ce, "Eh, zai min." Anty Jamila ta kalli Anisa ta ce, "Ke ƙara mata wannan abincin mai zai mata." Da sauri Afifa ta ce, "Wallahi ni ya ishe ni." Ƙyale ta duk suka yi suka shiga cin abincinsu. Da ke kaɗan ta zuba tuni ta cinye ta miƙe ta bar dining ɗin. Za ta haura sama Ammi ta ce, "Har kin gama Zainab?" Ta ce, "Eh, na gama." Ɗakin su Anisa ta nufa ta shiga bayi don yin wanka. Ko da ta fito kayan bacci da ta fito ta a jaka ta sa sannan ta sa hijab ta tafi ta yi kwanciyarta. Ɓalla sim ɗin da Yaya Aliyu ne ya yi ya faɗo mata, nan da nan hawaye ya cika idonta. Ta ji wani mugun haushinsa kawai take ji yanzu. Ammi ce ta shigo ɗakin ta ce, "Ba za ki sauka falo ki yi kallo ba Afifa?" Afifa ta ce, "Ammi, ni ba na son kallo."
Ammi ta ce, "To shi kenan, amma kar ki yi bacci sai kun gaisa da baffanki." Afifa ta ce, "To." Sannan Ammi ta fita daga ɗakin. Ko minti 5 Ammi ba ta yi da fita ba Yaya Aliyu ya shigo ɗakin. Rufe ido ta yi da sauri kamar mai bacci, ya ƙaraso kan gadon ya zauna yana kallon ta ya ce, "Zainab." Ƙin juyowa ta yi bari ya san idonta biyu. Zagayawa ya ta ɗaya side ɗin yana kallon fuskarta. Ya kuma kiranta. Nan ma ta ƙi amsawa. Murmushi ya yi don ya san idonta biyu sarai. Ya miƙe ya fice daga ɗakin. Murguɗa baki ta yi ta kuma tura kanta cikin filo cike da jin haushinsa. Ƙarfe 9:30 Ilham da Jidda suka shigo ɗakin suka ce Baffa na kiranta. Miƙewa ta yi ta bi bayansu suka nufi falon Baffa. Murmushi ya yi ganinta ta zauna a gefen shi, ita ma tana murmushi ta ce, "Sannu da dawowa Baffa." Ya shafa kanta ya ce, "Yauwa mamata, ashe kun zo, ina su abbanku da mami?" Ta ce, "Duk suna nan lafiya ƙalau, sun ce in gaishe ka." Ya ce, "Madalla, mun yi waya da su ai ɗazu. Ya makaranta, yanzu kin zama 'yar jami'a ko?" Dariya ta yi ta sunkuyar da kanta. Baffa ya kalli Jidda ya ce, "Ba ku zo min da Fadila ba Hauwa." Jidda ta ce, "Ba su yi hutu ba ne shi ya sa." Ya ce, "Allah sarki, Adnan na nan abinsa ko?" Jidda ta ce, "Yana nan Baffa." Sun daɗe suna hira, daga bisani suka yi masa sai da safe. Daidai lokacin da Ma'aruf ya shigo falon don yi ma abban nasa sai da safen shi ma. Afifa na shirin kwanciya Ma'aruf ya shigo ya zauna a gefenta ya ce, "Ga shi har zan tafi baki bani labarin samarinki ba ko?" Afifa ta zaro ido ta ce, "Ina za ka Yaya Ma'aruf?" Dariya su Ilham suka ƙyalƙyale da su suka ce, "Gidansa mana." Afifa ta ce, "Oh, na manta." Dariya ya ce, "Za ki zo min sati ɗaya ko?" Ta gyaɗa masa kai ta ce, "Eh, zan zo kuwa." Ya ce, "Yauwa ƙanwata." Duk suka yi masa sai da safe. Sannan ya fita daga ɗakin. Ammi ta shigo ta ce, "Zainab, taso ki kwanta a bedroom ɗina." Ba musu ta miƙe ta bi bayan Ammi. Washegari da safe misalin ƙarfe 10 su Jidda suka fara shirin komawa Kano. Ya Aliyu ne ya shigo ɗakin da sallama. Afifa da ke zaune a gaban madubi tana shafe-shafe ta haɗe rai tare da turo bakinta. Gunta ya nufa yana kallon ta ya ce, "Ina kwana Zainab?" Sunkuyar da kai ta yi da sauri ta ce, "Yayanmu, ni ban gan ka ba. Ina kwana, ina kwana?" Hancinta ya ja ya ce, Da ke ce makauniya shi yasa ai baki ganni ba." Murmushin da bata yi niyya ba ta yi, sai kuma a hankali ta ce, "Ka yi haƙuri." Juyawa yana kallon ta Jidda ya ce, "Ina jiran ku a falo." Har suka tashi tafiya Afifa ƙin fita ta yi har sai da Ammi ta ce, "Zainab, ba za ki je ku yi sallama da yayyin naki ba?" Miƙewa ta yi ba don ta so ba ta fita. Kanta a ƙasa ta isa motar Yaya Aliyu ta ɗaga mai masu Jidda hannu sannan ta nufi driver seat ɗin inda Aliyu yake. Ta ɗago kai a hankali ta ce, "Yayanmu, Allah ya tsare hanya." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Amin." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Yayanmu, ba kalle ni ba." Fuskarsa a ɗaure ya ce, "In miki me?" Shiru ta yi tana kallon shi, lokaci ɗaya hawaye ya cika idonta. Ta juya za ta bar wajen ya kamo hannunta babu yabo babu fallasa ya ce, "To me kike so in miki Zainab?" Girgiza masa kai ta yi, hawayen idonta ya gangaro. Murmushi ya ce, "To na gode Zainab, za ki yi missing ɗina ko?" Murmushi ita ma ta ya ciro handkerchief ya share mata hawayen fuskarta a hankali ta ce, "Yayanmu, ka yi haƙuri, daga yau zan fara jin maganarka." Murmushi kawai ya ce, "Allah ya sa." Har suka bar compound ɗin ba ta daina ɗaga musu hannu ba, sai da ta ji ba daɗi kamar ta bi su. Anisa ce ta ja ta tana dariya ta nufi cikin gidan da ita ganin hawaye a idonta. Da rana Afifa na zaune a falo suna kallo da su Anty Jamila. Afifa ta kalli Ilham da ke gefenta ta ce, "Anty Ilham, ɗan ara min wayarki." Ilham ta ce, "Yana sama a ɗaki." Miƙewa Afifa ta yi da sauri ta nufi sama ta ɗauki wayar. Ta fiddo da lambar Dr. Sharif da ta ajiye a jakarta ta yi dialing. Bugu uku ya ɗauka tare da yin sallama. Rasa abin cewa ta yi kamar mara gaskiya ta ce, "Sir, ina yini?" Shiru ta ji ya yi. Jin hakan ya sa ta yi saurin kallon wayar ta ga ko ya katse ne, amma ta ga bai katse ba. Sunanta ta ji ya kira, ta amsa a kunyace. Ya ce, "Me ya sami wayarki?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Yayanmu ne ya ƙwace." Da ɗan mamaki ya ce, "Saboda me?" Muryarta na rawa ta ce, "Wai don ina waya." Dr. Sharif ya ce, "Okay, wannan wayar waye?" A hankali ta ce, "Na Sista Ilham ne." Ya ce, "Okay." Shiru ta bata kuma cewa komai ba. Ya ce, "Ya mutanen gidan?" Ta ce, "Duk suna lafiya." Ya ce, "Kin yi missing ɗina kuwa?" Shiru ta yi ta kasa ba shi amsa. A hankali ta ji ya kira sunanta.
Murya can ƙasa ta ce, "Na'am." Murmushi ya kuma yi mata tambayar. Cike da jin kunya ta ce, "Na yi missing ɗinka mana." Ya ce, "Ƙarya kike." Zaro ido ta yi ta ce, "Wallahi sir, na yi missing ɗinka." ‘Yar dariya ya ce, "Kenan kina son ganina ko?" Kunya ne ya kama ta sosai. Ta ƙi cewa komai. A hankali ya ce, "Zainab." Ta ce, "Na'am." Ya ce, "Ba ki son ganina kenan?" Murya can ciki ƙasa ta ce, "Ina so mana." Ya ce, "To in zo ki ganni ne?" Rufe fuskarta ta yi a filo da sauri ta ce, da sauri wai ita kunya take ji, a hankali ta ce, "Eh." Ya ce, "To shi kenan, na miki alƙawari zan zo KD na ganki." Sallama ya yi mata, jin ba ta da niyyar cewa komai. Afifa ta ajiye wayar tana murmushi. Tun daga lokacin kullum sai sun yi waya da Dr. Sharif da wayar Ilham. Aliyu kuma sau da yawa ta wayar Salim yake kira ya ce ya bata. Sai dai yanzu ta daina ɗokin kiran Aliyu kamar yadda take da. Wani lokacin har pretending take ta yi bacci idan aka kawo mata wayar. Ranar da ta cika kwana 3 Yaya Ma'aruf ya zo da yamma, ta ji daɗin ganinsa sosai. Ɗakin Ammi ya nufa tana biye da shi a baya. Bayan sun gaisa da Ammin ne ta sa ya ce, Ammin tasa ya ce, "Ammi, na zo tafiya da Zainab ne ta yi ma Amina kwana 2." Ammi ta ce, "To ai abbanku za ku faɗa ba ni ba." Ma'aruf ya ce, "Zan kira shi na gaya mishi, Ammi." Ammi ta ce, "A'a, ka dai bari goben ka zo da safe ka same shi ka gaya mishi sai ku tafi da ita." Ɓata rai Afifa ta yi ta samo daga kan gadon Ammi ta ce, "Au to, Allah ya baki haƙuri. Ku tafi Ma'aruf idan ya dawo na gaya mishi. Amma kai ma ka kira shi ka gaya mishi." Murmushi Afifa ta yi ta miƙe da sauri ta fice daga ɗakin don zuwa ta haɗa kayanta. Jikinta ne ya yi sanyi tunawa da ta yi da Dr. Sharif ya ce mata gobe zai zo. Can dai a zuciyarta ta ce, "To ba sai ya same ni a can gidan ba." Ilham ta samu da sauri ɗakin Anty Jamila ta ce, "Anty Ilham, idan wanda yake kira na ya kira ki ce ba na nan amma zan kira shi." Ilham ta ce, "To." Ƙarfe 6 na yamma Ma'aruf ya isa gidan shi da Afifa. Bell ya danna. Bayan minti 2 wata kyakkyawa da ba za ta wuce shekara 23 ba ta buɗe ƙofar riƙe da wani handsome boy a hannunta. Rungume su ya yi gaba ɗaya. Afifa ta ƙwalalo ido tare da ɗauke kanta da sauri. Matar cikin sanyin murya ta ce, "Kai yanzu ka ƙaraso kenan." Ya ce, "Ba na ce muku zan tafi gida daga can ba? Ba mu hanya baby." Sai a sannan matar ta lura da Afifa, ta ba ta hanya tana kallonta. Afifa ta duƙar da kanta da sauri. Kama ta ga matar take mata da wacce ta sani, amma ta rasa a ina. Kamar munafuka ta ce, "Ina yini anty?" "Lafiya lau, sannu da zuwa." Matar ta amsa mata a taƙaice. Har bedroom ɗin da za ta ajiye kayanta Ma'aruf ya kai ta. Ya ce, "Ki zauna ki saki jikinki kamar kina gida." Gyaɗa masa kai kawai ta yi ta fita. Tana zaune a kan darduma ta idar da sallar magariba Amina ta shigo ɗakin. Babu yabo babu fallasa ta ce, "Ki sauko ki ci abinci." Tana faɗin haka ta juya ta fice. Afifa ta yi jigum tana da na sanin biyo Ma'aruf da har ta yi sallar isha matar bata kuma kiranta ta zo ta ci abinci ba. A zuciyarta ta ce, "To ko tana tunanin budurwarsa ce ni?" Ma'aruf ne ya shigo ɗakin da mamaki ya ce, "Zainab, ba Amina ta zo ta kira ki ba? Me yasa baki sauko ba?" Murmushi ta ƙirƙira ta ce, "Na ƙoshi." Ya galla mata harara ya ce, "Taso mu je ki ci abinci. Ko sai na shigo na ɗago ki kenan?" Miƙewa ta yi da sauri ya yi dariya ta juya ta bi bayan shi a sanyaye haka kawai ta ji. Ita tsoron matan nan tashi take. Da ƙyar take tura abincin gabanta a dining ɗin tsabar irin kallon da Amina ke mata. Ga Ma'aruf ya ishe ta da surutu. Miƙewa ta yi daga ƙarshe kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya, ni na ƙoshi." Ya ce, "Baki isa ba, maza ki cinye." Miƙewa Amina ta yi tana riƙe da yaronta ta bar dining ɗin ta haura sama. Ya bi ta da kallo. Can ya maido da dubansa ga Afifa ya ce, "Sai fa kin cinye abincin nan, Zainab." Komawa ta yi a sanyaye ta zauna ta shiga tura sauran abincin. Tana gama ci ya ƙi barinta ta haura sama. Ta yi da ta sanin biyo shi ba kaɗan ba. Hakan ya dinga mata hira daga ƙarshe dabara ya faɗo mata ta ce ya ba ta wayarsa za ta kira Mami da ya Aliyu sannan ya ba ta. Ta haura sama da sauri ta shige ɗakin da ya ajiye ta ta kulle. Hawaye ta shiga yi cike da tsoron matar shi ta ci kukanta ta ƙoshi. Daga ƙarshe ta shiga dialing lambar Dr. Sharif. Bugu biyu ya ɗauka ta ce, "Sir." Ya ce, "Zainab." A hankali ta gaishe shi ya amsa tare da cewa, "Ina kika je?" Ta ce, "Gidan uncle ɗinmu na je." Ya ce, "Okay, to ni ma ai ina zuwa nan Kadunan gobe." Zaro ido ta ce, "Da gaske sir?" Ya ce, "Oh."
Wato kar in zo kenan kike nufi ko? Da sauri ta ce, "Ka zo." Ya yi murmushi ya ce, "Shi kenan, to zan zo idan Allah ya yarda. Layin waye wannan?" Ta ce, "Na uncle ɗina ne." Ya ce, "Okay, to sai da safe." Ta ce, "Allah ya kai mu." Sannan ya katse wayar ta ajiye a sanyaye ta kwanta. Washe gari da ƙyar Afifa ta fito yin breakfast kamar yadda Ma'aruf ya umarce ta. Ranar ma bata samu fuska a gun Amina ba, don da ƙyar ta amsa gaisuwarta. Sama ta koma a sanyaye ta zauna a ɗakin da take. Ƙarfe 10 Ma'aruf ya shigo ɗakin ya ce, "Zainab, sauko ki taya antinki girki mana a kicin, yau yayanta zai zo daga Kano." Afifa ta ɗauki hijab ɗinta a sanyaye ta sa don ba ta iya yin musu ba. Ta bisa suka sauka downstairs. Yana gaba tana biye da shi har suka iso kicin ɗin. Amina da ke ƙoƙarin jona blender, Fadil na bayanta, ta juya tana kallon sa ya ce, "Honey, ga ta nan za ta taya ki aiki." Babu yabo babu fallasa Amina ta ce, "A'a, ta je ta yi zamanta, na gode." Ma'aruf ya ce, "Haba, ki bari ta taya ki mana." Banza Amina ta yi masa, hakan ya sa ya nuna ma Afifa sauran tumatir ɗin da take wankewa ta ce, "Je ki wanke mata." Kai Afifa ta gyaɗa masa a sanyaye ta shiga kicin ɗin ta ci gaba da wanke mata kayan miya. Juyawa ya bar ƙofar kicin ɗin ya koma sama. Afifa na gamawa ta juya tana kallon ta. A hankali ta ce, "Anti, na gama." Ba tare da Amina ta kalle ta ba ta ce, "Sannu." Shiru Afifa ta yi tana tunanin abin yi kuma. Kayan salad da cabbage ɗin da ta gani ta nufa ta ɗauko su ta nufi sink don wanke su. Amina dai bata ce mata komai ba har ta gama yanka salad ɗin da cabbage ɗin ta kuma yi grating ɗin shi. Hakan ta dinga kame-kame a kicin ɗin. Amina bata tanka mata ba har ta ga ba sauran abin yi tukunna ta tsaya ta yi jigum-jigum. Can ta ce, "Kawo shi in riƙe miki shi, anti." Ba musu Amina ta sauke Fadil da ke bayanta ta miƙa mata, ta karɓa ta fita daga kicin ɗin. To uwa, a nan za mu dakata.